نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu dama muka dawo don ci gaba da karatun wannan littafi na Sunan Abi Dawud, wallafa ta babban malami a Sheikh Al'allama Sulaiman ibn al-Ash'athi As-Sijistani, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. A yau muna daren Talata, 21 ga watan Jumada Ula, hijira ta ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tana da 1442, daidai da 4 ga watan Janairu shekara ta 2021. Wannan shine tattaunawarmu na 129. In ban manta ba, muna kan tattaunawa ne a matattara na biyu da ke bayani dangane da ainihin wato sallah a babi na 100 da ainihin 52, wanda a yau za mu tashi babi na 153, babu du'a fi salati, babin da zai mana bayani dangane da yin addu'a a cikin sallah. Abinda ake nufi da babin da zai bayani game da yin addu'a a cikin sallah, ma'ana idan ka zo kana cikin sallah sai ka zo zuwa ga ayar da take magana dangane da wani abu mai daɗi na albishir aljanna ko kuma wani abu mai kyau da Allah ya tattalarwa bayan Allah, to ko shin za ka iya yin addu'a? Shine za mu tattauna. Sannan a lokaci guda, ko shin a cikin sallar taka akwai yiwuwar ka yi addu'a ta musamman a wasu daga cikin gaban sallah, kamar sujjada, kamar lokacin da ka ƙare tahiyar ƙarshe ta sallarka? To duk su ne za mu tattaunawa insha Allahu ta'ala. Da haka malam sai ke cewa: حدثنا عمرو بن عثمان قال أخبرنا بقية قال أخبرنا شعيب عن الزهري عن عروة أن عائشة أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يدعو في صلاته: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. فقال له قائل: ما أكثر ما تعيذ من المغرم؟ فقال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف. Wannan athari Amr dan Uthman shi ya karantar da Abu Dawud, shi kuma yake cewa malaminsa Baqiyatu dan Walidu al-Himsi shi ya karantar da su, shi kuma yake cewa malaminsa Shu'aibu dan Abu Hamza shi ne ya karantar da su, shi kuma yake cewa daga malaminsa Muhammadu dan Muslim dan Shihabin Zuhuri, shi kuma yake cewa daga ɗayan malamin nasa ko kuma daga malaminsa Urwatu ibn Zubair ibn al-Awwami, shi kuma ya ce lallai Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta karantar da shi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana yad'u fi salatihi, ya kasance yakan yi addu'a a cikin sallarsa, yakan roƙi Allah a cikin sallarsa, sai ka ji yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, Allahumma inni a'udhu bika min al ma'tham wal maghrib. Wannan ita ce addu'ar da aka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakan yi ta a cikin sallarsa. To a cikin sallar tasa a wani bagiri? Shin a lokacin da ya tada kabbarar harama, ko lokacin da ya ruku'u, ko lokacin da ya sujjada, ko kuma lokacin da yake tahiya? Na'am, manzon Allah yana yin wannan ne a ƙarshe bayan ya ƙare tahiyarsa. Ina fata an gane da kyau. To ga abin da addu'a take cewa: Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika min azabil qabr, ina neman tsarinka daga azabar kabari, dalili akan cewa akwai azabar kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal, kuma ya Allah ina neman tsarinka daga fitinar masihud dajjali. Masihud dajjal wani ne wanda manzon Allah ya ba da labarinsa cewa zai faru a ƙarshen duniya, wanda zai kawo hautsini da tashin hankali da matsala a ban ƙasa, ya lalatar da ainihin wato aƙidar mutane.
Wannan mutumi annabi ya ba da labarinsa, kuma dukkanin annabawa sun ba da labarinsa. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati, kuma ya Allah ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Fitina irin ta mutuwa ita ce mutum ya tabbata ya cika ba da ainihin wato kasancewarsa musulmi ba. Ka samu fitina a lahira, bala'o'i, tashin hankali, masifu da duk kake jin labari sai sun same ka matuƙar ka mutu ba matsayin musulmi ba. Shi yasa Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Haka zalika halin da zaka samu kanka a cikin kabari shi ma fitina ne, bala'i ne. Haka nan lokacin da za a ɗauki ranka shi ma bala'i ne idan ya tabbata baka cika kana musulmi ba. Amma duk wahalar da zaka shiga, duk wani abin da zaka samu, in ya tabbata kana musulmi akwai sauƙi. Ina fata mun gane da kyau. To kuma sai malam ya ci gaba da bayyana mana, Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka minal ma'thami wal maghram, ya Allah ina neman tsarinka daga dukkanin wani abin da yake na laifi ne da kuma bashi ma mutum katutu. Allah ka raba ni da masifar bashi. To mu koma baya can da aka ce fitnatul mahya. Kaga masifar bashi tana daga cikin fitnatul mahya. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa na daga cikin fitnatul mahya shine a wayi gari ga ka da yawan iyali waɗanda suke ci a ƙarƙashinka, amma kuma ka shiga halin fatara da rashi. To babu shakka ka shiga cikin hali irin na ainihin mahya. Sannan banda wannan, ya zama kana cikin firgici a koda yaushe, baka da zaman lafiya, baka jin daɗin rayuwarka, babu shakka akan kana cikin fitnatul mahya. Ina fata mun gane da kyau. To abin da yasa na haɗe mana wancan da wannan kenan, ma'atham da maghram, in mutum ya samu kanshi a ciki, lalle ya samu kanshi a cikin fitnatul mahya. Shi yasa Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta ce ma akthara ma tasta'idu min al-maghrib, ya Rasulullah, kana matuƙar neman tsari daga bashi ma mutum kaka gida. Faqala, sai annabi ya kada baki ya ce, innar rajula idha gharim, kinga idan mutum bashi ya mai katutu, haddatha, sai magana, fakadab, sai ginda ya ƙarya, wa wa'ada, yi alƙawari, fa akhlaf, kuma ya saba alƙawarin. Kwarai da gaske haka al'amarin yake. Tun farko yana da kyau mutane su gane, sai matsatsi ya faru ake cin bashi. Haka kawai kakka yadda ka rinka cin bashi. Da wannan nake jan hankalinmu gaba ɗayan mu, irin waɗannan basussuka da ake bayarwa, za a ba da bashin kaza, bashin kaza, gwamnati da ba ta bashin kaza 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 kaza, ko kuma wata ƙungiya ko kuma wata ma'aikata ta ce za ta ba da bashin kaza, a hirɗinka da faɗawa bashi haka siddan ba tare da ka shiga halin haƙula'i ba. Amma mutane da ƙwarinsu da komai, mutum kawai sai ya je ya rubuta bashi, ko kuma a ɗauko bashi a bayar ya je ya ansa. Kaga mutum bai tsira da kwatan albashinsa, duka bashi yake wucewa gaba ɗaya, kuma bashi na haram wanda riba ta riga ta yi kaka gida a cikinsa. To sai mu haɗu mu ji tsoron Allah jama'a, kuskure ne yadda mutane ke yi. Fitnatul mahaya ce fa, saboda za ka zo ka rinka ƙarya dole, domin za a waye gari wata rana ka yi alkawarin zan baka kuɗin ranar kaza ga watan kaza, kuma wannan lokacin yayi baka samu ba, ka yi ɗaya, ka yi biyu, na ukun ai ido da kunya, sai ka fara tunanin wata magana za ka faɗi don ka kuɓuta. To daga nan sai ka yi ƙarya, ranar da ka sa kuma ta zo ta wuce baka cika alkawarin ba. Kaga idan ka tsaya ka kalla da kyau, ashe ƙarya ita ce miftahul mene? Miftahu shar, ita ce miftahu shar, mabuɗi na sharri da bala'i. Ka gani? Mabuɗi na sharri da bala'i. Ka je ka jawo ma kanka musiba, ka jawo ma kanka tashin hankalin da zai zo ya dame ka. Jama'a mun gane? Shi yasa annabi a karon farko da ya fara siffanta siffar munafiki, sai ya ce siffa ta farko shine idza haddath kadhab, a maganganunsa zaka rinka jin ƙarerayi. Kaji ɗaya. Wa idza wa'ad akhlaf, in yi alƙawari zaka ga sabawa. Wa idza tumin, in an aminta da shi khan, sai ya ci amana. Wa idza khasam, in an yi rigima da shi fajar, sai ya fajirci, sai iya shege da wulakantar da ɗan uwa.
To wannan babu shakka akan cewa jama'a ba daidai ba ne, kuma alama ce ta munafiki. Sai ka ji tsoron Allah, ka rinka kiyaye me zaka kai bakinka, sannan wata larura ce zaka shiga, na'am, ta zame maka larurar da zaka iya san bashi. Wallahi malamanmu yana da kyau ƙwarai da gaske su rinka wayar da kanmu dangane da wannan. Wata irin lalura ce tsakaninka da Allah ka rasa abincin da zaka ci ne? Tsakani da Allah tsaraici ne ya same ka? Tsakani da Allah zaka rasa rayuwarka ne? Fi sabilillahi zaka rasa addininka ne in baka ci wannan bashin ba? Ka je kai wa kanka hisabi, ka ji tsoron Allah. Kuma da yawan mutane yanzu so suke ci bashin ba za su biya ba. Eh, ba za ya biya ba, za ka ji ana cewa bashi oke na dai fadara gamman ne ko to ba matsala a kawo ko ma nawa ne kawai sai ya ci. Mutane ma suke cin na banki ma ai ta daru ana rigima da su, mutum ya tashi daga unguwarsu ya koma can Ikko, ma'ana ba zai zauna a garinsu ba, balantana ma a kama shi an shi bashi. Saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah, mu kiyaye da cin waɗannan basussuka, kuma musamman bashin da yake da riba, bashi da ruwa, jama'a haramun ne, musulunci bai yadda da shi ba. Allah maɗaukin sarki ya shiryatar da mu. Wannan athari ingantaccen athari ne, hatta Imam al-Baihaqi ya fitar da shi. Wa bi ilai qala hadathana Musaddad qala akhbarana Abdullah ibn Dawud an abi Ali ibn Abi Layla an Thabit ibn al-Bunani an Abd الرحمن بن أبي ليلى عن أبيه قال صليت إلى جنب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في صلاة تطوع فسمعته وهو يقول أعوذ بالله من النار ويل لأهل النار. Musaddad dan Musarhad dan Musarbal dan Mugharbal Al-Basri shine karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa malamin shi Abdullahi dan Dawud ne ya karantar da su, shi kuma ya ce daga malamin sa Muhammad dan Abdurrahman Ibnu Abi Layla. To wannan mutum Muhammad dan Abdurrahman dan Abi Layla mutum ne wanda yake mai rauni, wannan ya nuna cewa wannan isnadi mataccen isnadi ne. An Thabit al-Bunani, daga ainihin wato Thabit al-Bunani, shi kuma ya ce an Abdurrahman ibn Abi Layla, daga Abdurrahman dan Abi Layla, an abihi, daga babansa Abu Layla, qala ya ce sallaitu jamba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi salati tatawwu'in, ya ce na yi sallah a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ainihin wato sallah ta nafila, fasami'tuhu wa huwa yaqulu, ya ce na ji annabi yana cewa a'udhu billahi minan nari, ina neman tsarin Allah daga wuta, wailul li ahlin nar, bone ya tabbata ga 'yan wuta. Ina fata mun gane da kyau. To wannan athari kamar yadda muka ambata isnadin shi mai rauni ne. Wannan atharin a haka bai tabbata ba gaba ɗaya, saboda samun wancan mutumi Muhammad dan Abdurrahman dan Abu Laila mutum ne mai rauni. Kaji dalilin kasancewar hadisin ba mai inganci ba. Allah ta'ala ya datar da mu. وبه قال حدثنا أحمد بن صالح قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الصلاة فقمنا معه، فقال أعرابي في الصلاة اللهم ارحمني ومحمدا ولا ترحم معنا أحدا. فلما سلم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال للأعرابي لقد تحجرت واسعة يريد رحمة الله عز وجل. Wannan athari Ahmad dan Salih shi ya karantar da su Imam Abu Dawud, shi kuma yake cewa malamin su Abdullahi dan Wahab ɗalibin Imam Malik ne karantar da su, shi kuma yake cewa malamin sa Yunus ibn Yazid al-Aili shi ya karantar da shi, shi kuma yake cewa daga malamin sa Muhammad dan Muslim dan Shihab az-Zuhri, shi kuma ya ce daga Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf, shi kuma yake cewa lalle Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ila salati wa qumna ma'ahu, ya miƙe zuwa ga sallah muka miƙe tare da shi. Faqala a'rabiyyun, sai wani balaraban ƙauye sai ya ce fi salati, a cikin sallah, kun ji, a cikin sallah yayi magana, Allahumma arhamni wa Muhammada, eh wato ya Allah kai min rahama, Allah ka tausaya mun kuma ka tausaya mun Muhammadu mutumin kirki ne, wala tarham ma'ana ahada, ya Allah da yake mutumin kirki ne ba irin shi, Allah kaka ji kan wani in ba ni da shi ba, ka tsuke abin ya Allah. Na fata an gane da kyau. Falamma sallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da annabi ya kare sallah, qala lil a'rabi, sai ce wannan ba kauye, Laqad tahajjarta wasi'a, haƙiƙa ka takura abu mai yalwa, haƙiƙa ka matse abin da yake da faɗi. Yuridu rahmatullahi azza wa jal, manzon Allah yana nufin rahamar Allah faɗinta ya kai ta shafi kowa da kowa. Da haka ya zaka ce daga ni sai kai, ba haka ake yi ba. Ina fata an gane da kyau. To dalilin da yake tabbatar da yin addu'a a cikin wannan hadithi shine addu'ar da wannan ba kauye ashe annabi ya ji shi. To da ba a yin addu'a a cikin sallah kenan, eh, da mene? Da annabi ya hana shi tun sai annabi ya ce a'a, yanzu kafin a je da nisa yin addu'ar da kai a cikin sallar ma kuskure ne. Jama'a muna fahimta da kyau. To a nan kuma za mu fahimci wata latifa mai muhimmanci, ita ce da wasu daga cikin malamai ke cewa addu'ar da za ka yi karɓaɓɓa a cikin sallah ita ce addu'ar da ka ɗauko ta wanda annabi ya yi ta. Mun gane? Sai irin addu'ar da annabi, sai a ce a'a, wannan mutumin ba addu'ar da annabi ya yi ba, tasa ce ya yi ta kawai, amma annabi ya taƙariri a kanta cewa to amma dai ka yi kure ga, domin da irin ta annabi ce za a samu wannan kuskuren? Ba za a samu kuskure ba. Sai annabi ya ce a'a, ga yadda za ka yi, in ka tashi ka nema wa kowa rahamar Allah baki ɗaya, ko kuma ka nemar wa kanka kai shiru ka bar saura kowa ya nemi tashi. Ina fata mun gane da kyau. Dalili akan cewa lalle akwai buƙatar mutum ya yi addu'a a cikin sallah. To amma a ina ne aka yi wannan hadisi bai bayyana ba, sai dai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. A sujada aka fi son mutum yayi, in ba haka ba fa ka yi shi a tahiyyarka ta ƙarshe, duburar salati kenan. Ina fata mun gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To jama'a kun ji. Sannan wannan hadisi ya bayyana mana la yahillu ta'khirul bayani an waqtil haja, ba a jinkirta bayani lokacin buƙata. A lokacin da wannan mutumi ke buƙata a mai gyara, annabi sai mai gyara. Sannan wa yahillu ta'khirul bayani ila waqtil haja, akwai buƙatar kuma ka jinkirta wani magana har ya zuwa lokacin buƙata, kamar yadda annabi yayi a nan. Annabi a yaushe ya ji cewa mutumin nan ya faɗi magana da ba haka take ba a cikin sallah, to sai annabi ya jinkirta har sai an fita sallah sai a mai bayani. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wannan athari ingantaccen athari ne, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. وبه قال حدثنا زهير بن حرب قال أخبرنا وكيع عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن مسلم البطيني عن سعيد بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا قرأ سبح اسم ربك الأعلى قال سبحان ربي الأعلى. قال أبو داود خولف وكيع في هذا الحديث، ورواه أبو وكيع وشعبة عن أبي إسحاق عن سعيد بن جبير عن ابن عباس موقوفا. Zuhair ibn Harb shi ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malamin sa Waki'u dan Jarrah shi ne karantar da su, shi kuma ya ce malamin sa Isra'il dan Yunus Sabi'i shi ne karantar da su, shi kuma ya ce daga Amr dan Abdullahi Sabi'i Abu Ishaq Sabi'i shi ne karantar da su, shi kuma ya ce daga Muslim dan Batain, ma'ana ay Muslimun al-Batin, ma'ana Muslim dan Imran al-Batin kenan, shi ne karantar da su, shi kuma ya ce daga Sa'id ibn Jubair, shi kuma ya ce daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallai ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana idza qara'a, ya kasance idan ya karanta wannan sura ta sabbih isma rabbikal a'la, da ya karanta wannan ayar ko qala, sai annabi ya ce subhana rabbiyal a'la, ma'ana sai annabi sai tasbihi. Na'am, hatta kai ga wasu daga cikin malamai suna ganin idan baka yi tasbihi ba sallar ta ɓaci. Da za ka ambaci wata ayar da akwai tasbihi a cikinta ka gagara yi wa Allah tasbihi, to sallar kama ta ɓaci su wasu daga cikin malaman. Amma gaskiyar magana ba ta ɓaci ba, sai dai ba haka aka so ba. Amma a ina ake magana, wata sallar? Sallar farilla ko ta nafila? Sallar nafila ake magana. Idan ka karanta kowace aya ce, indai a sallar nafila ce, sallah musamman ta dare da ake yi, to ana son aya bayan aya ka rinka bincikan abubuwan da aya ke ɗauke da shi. Shin tana magana akan romo ne? Ka roƙi roman a wurin Allah, kowane irin romo ne, aljanna ce, Kyawun makoma ne da koma menene. Haka in tana bayani game da azaba, ka nemi Ubangiji ta'ala ya tsare ka daga wannan azabar. Sannan idan ta yi magana akan girmamawa da tsarkin Allah, to ka tsaya ka tsarkake Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ita ce tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan riwaya ingantacciyar riwaya ce. Qala Abu Dawud, Malam Abu Dawud as-Sijistani ya ce khulifa Waqi'un fi hadha al-hadisi, an saba Waqi'u dangane da wannan hadisi. Wa rawahu Abu Waqi'un wa Shu'ba, Abu Waqi' ya rawaice shi da Shu'ba ibn al-Hajjaji an Abi Ishaqa, daga Malam Amru dan Abdullahi Sabi'i Abu Ishaqa, an Sa'id ibn Jubair, daga ainihin Sa'id dan Jubair, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, mawqufan. Sai ce wannan maganar ta tsaya ne ga Abdullahi dan Abbas, shi ya faɗi ta, ba wai annabi ne ya illa abin da aka samu saɓani ko shin Abdullahi ne faɗa ko a'a shi ainihin wato manzan Allah ne faɗa da kansa. Jama'a mun gane da kyau, amma maganar da take daidai babu shakka akan cewa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake yin haka. Jama'a mun fahimta a bisa hadisan da muka karanta a ainihin wato can baya. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Babban malamin musulunci a Sheikh Al-Allama Abul Husayn Al-Farra Al-Baghawi ya faɗa a cikin littafinsa ta ainihin wato Sharh Sunna, yake cewa yana daga cikin abin da yake mustahabbi ne a duk lokacin da mai karatu ya karanta ayar tasbihi ya tasbihi, lokacin da ya karanta ayar azaba ya nemi tsarin Allah daga gare ta, lokacin da ya haɗu da aya ta ainihin rahama ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki wannan rahama. Ina fata mun gane da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan athari kamar yadda muka ambata ingantaccen athari ne. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى وحدثني محمد بن جعفر قال أخبرنا شعبة عن موسى بن أبي عائشة قال كان رجل يصلي فوق بيته وكان إذا قرأ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى قال سبحانك فبلى، فسألوا عن ذلك قال سمعت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال أبو داود قال أحمد يعجبني في الفريضة أن يدعو بما في القرآن. Wannan athari ne wanda yake mana bayani dangane da shin ka samu dama kai addu'a din kamar yadda babin ya nuna mana. Muhammadu dan Musanna ya karantar da Imam Abu Dawud, shi kuma ya ce malaminsa Muhammadu dan Ja'far ne ya karantar da shi, shi kuma ya ce Shu'batu dan Hajjaji ne ya karantar da shi, shi kuma ya ce daga Musa dan Abu Aisha, shi kuma yake cewa kana rajulan yusalli fawqa baitihi, akwai wani bawan Allah ne da kan yi sallah a saman gidansa. Dalili akan halascin yin sallah a abin da yake da tudu ko ma menene shi, bene ne, a'a gado ne, a'a wani irin teburi ne ko dakali ne ko ma menene, ya halasta ka yi sallah akan shi. Shine abin da Imam Bukhari ya kafa babi akan sa ai, babu salati ala satahi, ko babun sallah akan abin da yake da me yake da ainihin wato a tudu kenan. To shine malam sai ya ci gaba da cewa wa kana idza qara'a, ya kasance idan ya karanta alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, shin Allah madaukakin sarki ba mai iko ba ne akan ya rayar da matattu? Qala, sai shi wannan mutumin sai ya ce subhanaka, sai ya tsarkake Allah madaukakin sarki, sai ya ce subhanaka fa bala, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, haka abin yake, ka isa, kai ne kake yi. Fasa'aluhu an dalika, sai suka yi masa tambaya dangane da haka. Faƙala, sai ce sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce mun ji shi daga ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, irin wannan abin da kuka ji ina yi. Ina fata an gane da kyau. To wannan ya bayyana mana cewa na'am, akwai inda Allah yake buƙatar tsarkakewa, to ka tsaya ka tsarkake shi. Wannan dukkanin shi a sallah ake yi, amma mun ji wata irin sallar ita ce sallar nafila. To amma yau da zaka ji wani yana haka a sallar farilla, shin sallarsa ta ɓaci? A'a, sallar shi bata ɓaci ba. Sai dai waɗancan ruwayoyin su suke fassara waɗannan riwayoyin da cewa sallar nafila aka ji annabi yana haka, ba a sallar farilla ba.
Ina fata an gane. To kuma abin da ya kamata mu ɗora a kansa kenan. Allah ta'ala ya datar da mu. Qala Abu Dawud, malam ainihin Sulaiman ibn al-Ash'ath ya ce, qala Ahmad, Malam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani ya ce, yu'jibuni fil fariida, abin zai burge ni ma a sallar farilla, an yad'uwa bima fil qur'ani, mutum ya rinka addu'a dangane da abin da ya zo a cikin alqur'ani. Menene ya zo a cikin alqur'ani? Sune ire-iren waɗannan ayoyin wanda Allah zai ce uiddat jannati adn tajri min tahtiha al-anhar. Kaji wani wuri an ce uiddat lil muttaqina, ko ba haka ba? Wani wuri kuma kaji an ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawashun wa kadhalika najzil mujrimina. Hakanan kuma a wasu ayoyin kaji an ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wani wuri kaji an ce.